Likulli khairin. Bayan Allah, wannan hudubar tana jan hankali da nasiha akan abokin zama, da wanda zaka zaɓa ya zama abokinka, abokin zamanka, abokin sirrinka, abokin tattaunawarka, abokin shawararka. Bayan Allah, ba kowa ake zaɓa ya zama amini ba. Idan baka da amini na ƙwarai, to kai tauyayye ne. Idan baka da aboki mutumin kirki, kana da tawaya. Idan ya zama abokinka mutumin banza ne, ba salihin bawa ba ne, kana cikin matsala. Bayan Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam don kwaɗaitarwa akan zama da mutanen kirki, don ya nuna mana, yana ce masa: wasbir nafsaka, ka ba wa kanka haƙuri, ma'alladhina da'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka zauna tare da masu ambatan Allah safe da yamma, wanda ba su da abin da suke nema sai yadda zatin Allah subhanahu wataala. Wala ta'adu aynaka anhum, kakka juyar da kanka gaburansu. Wannan annabi Allah ya faɗa, saƙon namu ne. Kowannen mu yayi ƙoƙari ya duba wane ne zai zama mutumin kirki ya zama abokinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa: almaru ala dini kalili, mutum yana kan addinin abokinsa. Yanda abokinka yake, haka zaka kasance, haka zaka kasance. Idan kana da aboki wanda ya zama shine abokin zamanka koyaushe, in tafiya za ku yi tare kuke tafiya, so da dama ma ya zama shine abokin cin abincinka, abokin shan ruwanka, abokin shawararka, to ba makawa wannan abokin shine zai yi tasiri a rayuwarka. Idan kai abota irin wannan da mutumin kirki, zaka zama mutumin kirki. Idan abokin mutum ya zama mutumin banza ne, to ba makawa shi ma sai ya zama mutumin banza, har ma ya ja shi aikata miyagun ayyuka ba tare da ya sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali na abokin zama iri biyu. Yana cewa idan abokin zama ya zama mutumin kirki ko mutumin banza, to ka kwatanta da ɗayan biyu, kamar mai sai da turare ne da kuma mai yin ziga-zigi a makera. Annabi ya ce mai sai da turare, ko dai ya baka kyauta ka shafa a jikinka kai kamshi, ko ka siya ka shafa a jikinka kai kamshi, ko kuma kai ka ji kamshin. Kaga dole dai ka amfana da shi. Sai ce abokin banza kuma kamar mai ziga-zigi ne. Mai ziga-zigi idan yana yi, wuta tana tartsatsi, ko dai ta ƙona ma rigarka, ko kuma ka dinka jin wari. Kaga ka cutu da shi, ko ka sani ko baka sani ba. Annabi alaihi salam ya ba mu wannan misali don ya nuna mana dole abokin zama yana da tasiri akan abokinsa. Wanda kake zaune da shi zai tasirantu akan ka ko baka sani ba. Malamai sun yi sharhi da dama mai yawa akan wannan hadisi. Sun ba da misali cewa abokin zama na ƙwarai, idan mutumin kirki ne, yana ambatan Allah, mai yawan zikiri ne, ko karatun Alkur'ani, ko yawan sallah, ko sadaka, ko duk wata ibada kyakkyawa, zaka tasirantu da shi. Kai ma zaka zama kana son wannan kyawawan halayen ko da baka sani ba, saboda yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Haka idan abokin zama mutumin banza ne, misali suka ce kamar ɓarawo ne, ko mai shan giya, ko mai shaye-shaye, ko mai saba iyayensa, ko mai wata mummunar ɗabi'a, wannan mummunar ɗabi'ar za ta same ka, za ta taɓa ka ba tare da ka sani ba. Kai ma wata ran sai ka koya, har ma mutane su dinga aibata ka, suna cewa idan kana da abokin zama na ƙwarai, to ɗayan biyu ne: ko dai kai ma kai koyi da shi a cikin halayensa kyawawa, ko kuma ka zama mai abin ambato na alkhairi a gurin mutane. Idan ganin ka aka sai a ce ga wane nan abokin wane ne, tare suke tafiya, tare suke dawowa, tare suke kaza, to ba makawa mutumin kirki ne. Kaga ko da baka ɗabi'antu da halayensa ba, za ka samu kyakkyawan ambato. Haka idan mutum ya zama abokinsa mutumin banza ne, Ko bai ɗabi'antu da halayensa ba, zai samu mummunan ambato. Za a ce ai ba shi da abokin zama sai wane, duk inda wane yake suna tare, wane kuma mutumin banza ne. Wani malami yana baiti yana cewa: anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi wa kullu qarinin bil qara'in yaqtadi. In kana so ka san mutum, kar ka tambayi ya yake, kar ka kalli halayensa, kalli suwaye abokan zamansa, da suwaye yake mu'amala, domin duk aboki yana tasirantuwa ne da abokinsa. Bayan Allah, wannan nasiha ta zaɓar abokai ba iyakanmu kaɗai ta tsaya ba. Mu akan kanmu wajibi ne mu ga abokan zamanmu sun zama na ƙwarai. To kuma sai mu sa ido akan 'ya'yanmu, su ma suwaye nasu abokan zama, suwaye nasu abokan zama. Duk wanda ya ɓata, bai ɓata a sanadiyar shawarar iyayensa ba, bai ɓata a sanadiyar shawarar malamansa ba, bai ɓata a sanadiyar shawarar 'yan uwansa ba. Mafi yawan ɓata ana ɓata ne a sanadiyar shawarar abokai. Kowannen mu sai sa ido ya ga waye abokin ɗansa. Idan abokin ɗanka ya dace ya zama yanda kake so, to ka bar ɗanka da shi, ka ƙara ƙulla alaƙar su. In ka ga abokin ɗanka ba mutumin kirki ba ne, yi ƙoƙari ka raba ɗanka da shi, ka alaƙanta ɗanka da abokai na gari wanda za su zama sun yi tasiri akan ɗabi'un abokinka. Haka ƙawaye mata, in ka ga ƙawai ‘ya'yanka ba mutum ne kirki ba ce, kai ƙoƙari ka raba su. Kada mu ɗauka mu idan muna da abokan zama na ƙwarai shikenan mun tsira. Mu kula da haƙƙin ‘ya'yanmu su ma. Magabata na ƙwarai suna kwaɗaitarwa sosai akan zaɓar abokin zama mutumin kirki. An rawaito cewa Hassan al-Basri yana cewa ku yawaita zaɓar abokai na gari, mutanen kirki a duniya, domin za su amfane ku a lahira. Sai aka tambaye shi, aka ce yaya abokai za su yi amfani a lahira? To sai ya ce za su yi amfani a lahira idan sun shiga aljanna. Idan suna zaune za su dinka hira a junansu. Wannan zai ba wannan labarin abokansa: ina da aboki wani a duniya, mun yi kaza da wani, mun yi kaza da wani. Ce ai yana gidan aljanna, yana guri ɓangare kaza. Har a zo kan wanda yana faɗa abokinsa, sai ce amma ni ban gan shi aljanna ba. Sai ya tambaya, ya Ubangiji, abokina wane yana ina? Sai a bashi amsa a ce yana wuta. Sai ya dinka Ubangiji magiya: Ubangiji, zama na aljanna ba zai min daɗi yadda nake so ba har sai na gan shi a gidan aljanna. Ubangiji, ka tsamo shi ka kawo shi. Sai Ubangiji ya yi izini a fito da shi daga wutar a kawo shi aljanna ta sanadiyar wannan abokin. Sai ‘yan wuta su dinga tambaya, me yasa aka ɗauke wani daga wuta? Mahaifinsa ya yi shahada ne? Saboda mahaifinsa aka ɗauke shi? Sai a ce a'a. Ce akwai ɗan uwansa wanda ya shahada? Sai a ce a'a. Mala'iku da suka cece shi? A ce a'a. Annabawa ne? A ce a'a. To waye ya cece shi? Sai a ce musu yana da abokai mutanen kirki, a cikinsu akwai wane, shine ya roƙa mai ceto a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, shine Allah ya bashi cetonsa, aka ɗauke shi aka mai da shi gidan aljanna. To a nan ne sai ‘yan wutan sai su karanta wannan faɗin na Ubangiji: fa malana min shafi'in, mu ba mu da masu cetonmu. Kaga alamar me? Ba su yi abokai na ƙwarai mutanen kirki a duniya ba. Wala sadiqin hamim, ba mu da aboki masoyi wanda zai cece mu. Falau anna lana karratan, ina ma a maida mu duniya, fa nakuna minal mu'minin, mu ma mu shiga cikin mu'mine mu zama mutanen kirki. A lokacin da nadama ba za ta yi musu amfani ba. Haka duk wanda ya abota da mutumin banza to zai yi nadama, yawma la tanfa'un nadama, ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Allah ya kiyaye mu. Haka mummunan aboki, dan mutum ya mummunan aboki, Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana 'yan wuta za su ihu suna cewa, kamar yadda Allah ya faɗa, yawma ya'addu zalimu ala yadai, ranar da azzalimi zai dinga cizon yatsa, ya ƙuli ya laita nittakastu ma'ar rasuli sabila, sai ya kai cona, na shiga uku, na shiga uku, ina ma na bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, ya kai cona, na lalace, laitani lam attakiz fulanan kalila, Ina ma wane bai zama abokina ba. A wuta sai ɗan wuta ya yi da na sanin ya aka yi wane ya zama abokinsa. Sai ya ce laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, ya batar da ni daga wahayin da Ubangiji ya sauka bayan saƙon Ubangiji ya riske ni. To dan wuta zai koka akan ya aka ya riƙe wane ya zama abokinsa. Allah ta'ala ya ce wa kana shaytanu lil insani kadhula, dama shaydan mai tabar da dan adam ne. Aka ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu duba suwaye abokan zaman mu, kada mu je mu nadama, Allah ya kiyaye mu. Wani mai waƙa yana waƙa yana cewa, yana faɗar waye aboki, yana cewa inna akakal haqqi man kana ma'ak, abokinka na gaskiya wanda ya cancanta ya abota da kai shine man kana ma'ak, wanda zai zama a tare da kai a kowane irin hali, ba sai a lokacin wadata da kwanciyar hankali da yalwa sannan zai zama mutumin ka ba, sannan ya zama abokinka. A'a, man kana ma'ak, wanda zai zama tare da kai kalban wa kaliban, duk inda aka juya kuna tare, in daɗi ya zo kuna tare, in wuya ta zo ana tare. To wannan shine aboki na ƙwarai. Suka ce wa man yadurru nafsahu li yanfa'ak, kuma ya yadda shi ya cutu don kai ka amfana. Idan cutuwa ta zo zai iya haƙura shi ya cutu don kai ka tsira. Wannan shine aboki na ƙwarai. Wa man idza raibu zamani sadda'ak, shine wanda idan zamani ya juya ma baya, fitintunun zamani suka cin maka, shattata fika shamlahu li yajma'ak, shi ya yadda ya lalace ya tarwatse dan kai ka dunkula guri ɗaya. To kada mu ce ina za a samu wannan, kowa zai iya zama haka. Kai akan ka zama haka, shi ma abokin sai ya zama, sai ku haɗu sai ku zama abokan sirrin juna, sai yan uwantaka ce kyau, sai a samu ƙaunar juna, sai a dunkule, sai ka zama ka rayu cikin jin daɗi. Idan damuwa ta taso maka, da ka gaya wannan aminin naka, wannan abokin naka, zai taya ka, zai lallashe ka, zai taya ka wannan damuwar. Amma idan muka zama a haka, sai cin amanar juna, sai ha'intar juna, sai yi wa juna ƙarya, to za mu yi ta shan wahala a duniya. Wannan ya jawo ko mutuwa ka zo yi, sai damuwarka ta ƙaru akan jin zafin mutuwa. Za ka dinka damuwa akan yanzu mai makoman bayanka, ‘ya'yanka waye zai riƙe, amana ka waye zai riƙe, kaza ɗin ka waye zai kula da shi. Mai ya jawo? Saboda ƙarancin wannan amincin na abokan juna. Amma da za mu gyara, kowa ya zama irin wannan ga abokinsa, to sai abota ta kyau, sai zamantakewar mu ta ƙara daɗi. Bayan Allah, akwai wasu fa'idoji da malamai suka fitar muhimmai wanda ake samu a sanadiyar abota ta gari. Na ɗaya, suka ce samuwar soyayya juna ta dan Allah. Idan kana da irin wannan abokin, zaka so shi dan Allah, zai so ka dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum bakwai ranar alkiyama Allah zai shigar da su inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai wannan. To a cikin lissafin mutum bakwai ɗin, sai Annabi alaihi salam ya ce akwai mutum biyu tahabba fillahi, da suka so junansu dan Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, suka haɗu akan ƙaunar juna dan Allah, suka rabu akan ƙaunar juna dan Allah. To ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala da kansa zai sa a yi shela, ainal mutahabbiya fina, ainal mutahabbina fiya, ina masu soyayya junansu saboda ni. In suka tashi sai ya ce to ku bar rana, ba za ku zauna a cikin rana ba a yau, kun yi soyayya dan ni, to yau zan saka muku abin da kuka yi. Aka kowanne mu ya duba ya ga wa zai so dan Allah. Abu na biyu, suka ce soyayya dan Allah tana kawo al'i'ana ala ta'ati wal bu'd anil ma'siya. Za a samu taimakekeniya akan bin Allah da kuma hana juna saban Allah subhanahu wata'ala. Aboki na ƙwarai na gari zai dinka tuna maka Allah a lokacin da ka manta. Idan kuma ka tuna, zai dinka ƙarfafa ka akan ka bautawa Allah. Lokacin da za ka yi saƙo kuma ya hana ka. Idan akwai abotar ta ƙwarai, lokacin da ka zo za ka aikata saƙo sai ya ce ban yadda kai ba. Kai kuma idan mutumin kirki ne, sai ka ɗau wannan abin da ya faɗa ɗin. Kalmar ban yadda ka yi abu ba, sai ka tsaya a kanta. Idan ba ka yi niyyar yi ba, ya ce wane na umarce ka ka yi kaza, to sai ka yi.
Haka kai ma duk da kaga zai yi wani abu ba daidai ba, kai ma ka hana shi, zai hannu idan ya gamsu da cewa kana zaune da shi dan Allah. Idan kai ma ka gamsu yana zaune da kai dan Allah. Amma idan muna wa junan mu kallon wane yana zaune da ni dan ya amfana da ni, dan ya samu riba kaza a gurina, haka kai ma kana masa kallon wannan, to kowa zai dinka shigo da dabararsa a gurin wannan zamantakewar. Amma aka sa zamantakewa ta dan Allah, to sai a samu fahimtar juna mai kyau. Abu na uku, suka ce za a samu nasiha ta gari, ta ƙwarai, ta gari. Aboki na gari zai dinka wa abokinsa nasiha, ba zai masa kara a inda ya ga zai halaka ba. Duk sanda ya ga zaka halaka, ba zai ma kara ba, zai zo ya hana ka, ya ce bai yadda kai wannan abun ba. Ba zai koma gefe ya shiga cikin masu aibata ka da yin gibarka ba. Ta kaga wani abu kaza yake so zai je. Idan abota ta dan Allah ce, ba haka zai ba. Zai zo ya same ka: wani, an ce za ka yi abu kaza, haka ne? In haka ne, ban yadda kai ba, saboda kaza, saboda kaza. Maimakon haka kayi kaza, kayi kaza. Ya ɗora ka akan abin da yake shine daidai. Aboki na ƙwarai in nagari ne yana zama kamar madubi. In ka kalli madubi, madubi ba zai ha'ince ka ba. Irin yadda kake a haƙiƙa, haka madubi zai faɗa maka. To haka aboki na ƙwarai zai maka. Duk abin da kake in daidai ne, ba zai zuga, in daidai ne ba zai tauye ka ba, zai ƙarfafe ka. In ba daidai ba ne, ba zai bi son zuciyarka ba, zai hana ka. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari kowannen mu ya nema wa kansa irin wannan abokin. Kai ma kuma ka zama haka ga shi abokin. Idan da ba haka ake ba, to sai a yi wa juna nasiha, ce to ga yanda nake so ni da kai mu kasance, ni zan ma, kai ma ke alƙawari za ka yi mu. Shikenan sai zamantakewa ce kyau. Abu na huɗu, suka ce za a samu ribar gaskiya da amana. Shi abokin zai kula da sirrinka, zai zama duk wani sirrinka kana iya gaya masa, ba ka shayi, ba ran da sirrin da ka faɗa masa zai fita. Haka kai ma zai iya gaya ma duk abin da ya shafe shi. Zai kula da kai, zai kare ka ko kana nan ko baka nan. Haka kai ma za ka yi masa. Na biyar, suka ce za a samu arzikin duniya da lahira ta sanadiyar wannan abotar ta ƙwarai. Bayan Allah, sai mu yi ƙoƙari mu kula da wannan abota, mu zaɓi abokan da za su zame mana haka. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Ibadallah, nas'alullah subhanahu wata'ala an yarzuquna asubata salihah wa an yaj'alana min ibadihi almuttaqin wa an yuwaffiqna li kulli khairin. Inna Allaha amara bi shay'in bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati qudsihi wa thallatha bil mu'minina insihi wa jinni wa qala azza min qa'il: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ar-rafi'i maqamuhu الواجب تعظيمه واحترامه، صلاة لا تنقضي أبدا ولا تفنى سرمدا ولا تنحصر عددا. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. Waɗanda suka yi mana wasici da addu'arsu da namu bukatun da nasu duka, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya tsare mu daga dukkan sharri. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salati yarhamukum.